Ana haka wannan kiraye-kirayen, ko kuma in ce maganar da shi Joseph Aoun, shugaban ƙasar Lebanon, ya yi a jiya, sai gashi an tsinci mutane a birnin Farisa, wato ƙasar Faransa, suna zanga-zanga da cewar dole Isra'ila ta fice daga yanki da ta mamaye na kudancin Lebanon. Ya zama na dole ne. Shi kuma can Joseph Aoun na ikirarin cewar wai Iran ce take haifar musu da wannan matsalar na rashin zaman lafiya. Na ja wannan ya ce hanya mafi sauƙi ita ce wai a zauna a tattauna, diflomasiyya ita ce hanya mafi girma. Har da shi kansa Prime Minister shi ma ya yi wannan maganar, bayan shi kansa shugaban ƙasar Lebanon ɗin shi ma ya yi wannan maganar. Amma abin da zai ɓata muku rai, zai ba ku haushi, shi Prime Minister musulmi ne. Musulmi ne shi Prime Minister, amma sai dai a musuluncin masu rigar musulunci ne waɗanda suke sa riga su ce su musulmai ne, amma kuma ba su san me ainihin addinin ya ƙunsa ba. Shi kuma shugaban ƙasar Kiristan ne. Muna ƙara tunatar da al'umma cewa mu gane su wane ne Yahudawa, ba a taɓa zama da su a yi sulhu. Idan mutum yana tunani za a zauna da Bayahudi a yi sulhu a wannan lokacin, kuma wai har Bayahudi ya bi sharaɗin sulhun ka ya zauna da kai, to lallai lallai ta saɓa ma da faɗar maganar Annabi. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk adalcinsa, duk kyautatawarsa, duk mutuntawarsa na ɗan adam, ya mutunta su, ya daraja su, ya musu adalci, amma sai da suka saba masa alƙawari. To ballantana mu kuma da zama mu iya zalunta su ta wani ɓangaren, amma sai da suka saba mai alƙawari. Kuma a yanzu suna magana na tsagaita wuta ɗin ne bayan wahala ko duka da suka ci a hannun Hezbollah suka yi wannan kiran gaggawa. Gashi an zauna an yi daidaita na tsagaita wutar, amma gashi har yanzu ba su daina kai hari ba, suna assassinating ɗin wasu al'umma da suke ƙin jininsu, musamman jagorori. To wannan a haka wai shugaban ƙasar ke fitowa yana wannan maganganun. Isra'ila na kai hari ba fa kan kayan soja ba, na kai hari kan asibitin, makaranta, kayan more rayuwa. Amma shugaban ƙasar watakila bai sanin ya, ko da yake ya sani tun daman ɗansu ne, har shi prime minister duk sun sani. Babu yanda yaƙi zai zo ya bayyana a ce ana yaƙi da ni da kai, kuma adalci nake so zan maka a wannan yaƙin, amma kuma in dinga kashe wanda babu ruwana a cikin wannan yaƙin, kuma ka dinga lissafin wai adalci ko kuma tsarin tattaunawa ne zai kawo wannan maslaha. Wanda a kwanaki Hezbollah ta nuna mutanen Lebanon wata hikima. An yi yaƙi, Hezbollah aka zo aka samu da Hezbollah ta yi wa Isra'ila dukan kawo wuƙa, ta kashe sojoji kimanin sama da 50,000 a kudancin Lebanon, suka kira taron gaggawa, aka tafi tsagaita wuta. Hezbollah ta janye. Isra'ila babu ranakun da ba ta kai hari, amma Hezbollah ta ita dawo a yaƙin nan. Har ma duniya ta ɗauka cewa Isra'ila ta shafe ƙarfin Hezbollah na Lebanon. Don akwai malamai da dama waɗanda suke bibiyar siyasar duniya, suke ɗan bibiyar abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Akwai wanda da dama sun yi wannan magana, sun ce Isra'ila ta shafe ƙarfin Hezbollah na kudancin Lebanon. Amma daidai da lokaci guda Hezbollah ba ta taɓa mayar mata da martani ba. Sun kai hari ya fi sau 300 da wani abu a nan kudancin Lebanon, domin su nuna al'ummar Lebanon cewa idan har dalilin su ne ya sa yaƙin nan zai kawo wannan dogon zangon, to yanzu gashi ba sa dukan maƙiyansu, ballantana maƙiyansu dole sai sun rama. Kuma ga maƙiyan nasu hallau har yanzu dai mamaye suke. Da haka dole mutanen Lebanon su gane cewar ga fa manufar Isra'ila, su waye 100%. Kai har ta kai ta kawo ma mutane musamman na kudancin Lebanon sun fara kiraye-kirayen da Hezbollah su taimaka su fito. Sun fara kiraye-kirayen da shugaban ƙasar da ya taimaka ya zo ya ceci su daga hannun mamayar Isra'ila. To yanzu kai mai sauraro, ka gaya min abin da zai sa mutanen Lebanon su iya tunanin cewa abin da shugaban ƙasar ya faɗa gaskiya ne. Alhalin yanzu social media ta yawaita, komai ya yi faɗi, abin da ke faruwa ƙalilan za ka gani. Da haka wannan siyasar tasu ba mai ɓullewa ba ce, dole sai sun jira. Dole. Foreign Minister Abbas Araghchi ya mayar da martani wa President na ƙasar Lebanon, inda yake cewa ya tseratar da Lebanon daga ainihin maƙiyansa, maƙiyan Lebanon kenan, wato Isra'ila. Joseph Aoun ya yi wata magana ne akan ƙasar Iran, inda ya ce Iran tana shigan musu a ƙasarsu, tana yi musu abin da yake take haƙƙi. Ma'ana tana sarrafa siyasa, tana amfani da wasu mutane a ƙasar, tana aiwatar da abin da take so. Don haka duk wannan yaƙin da ya yi, wannan tsayin, ya yi wannan dogon yaƙin, ai da sa hannun Iran, inda har ya buɗe baki ya ce ya yi mamaki idan za a zauna za a kawo ƙarshen yaƙi sai Iran ta ce ba ta yarda ba. Ina matuƙar mamakin abin da take aikatawa.
Shine sai Abbas Araghchi ya mayar masa da martani cewar da ya fara tseratar da ƙasarsa daga ainihin maƙiyan ƙasar, wanda kuma shi ya san su wane ne ainihin maƙiyan ƙasar, ya san abin da ya kawo Iran cikin ƙasar har take da influencer a ciki, ya san me ya kawo ta. Kuma su kansu sun san da cewar Isra'ila na da yunƙurin ta mamaye Lebanon, amma ba don intelligence da Iran ta samar ba, da ba wannan maganar ake ba. Duka sun san da wannan maganar.
Alhamdulillah. Wato ‘yan uwa, wani jirgi ne ya kago ya taso da kaya masu nauyi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jirgin ya sauka a birnin Kano. Yau za mu yi karatu akan wace ce Sayyida Zainab al-Kubra, jikar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ta tsatson Sayyida Fatimatu Zahra da Imam Ali karamallahu wajhahu. Jama'a, ana ta magana akan Ahlul Baiti, Ahlul Baiti, Ahlul Baiti. Wasu suna ganin abun kamar abu ne ƙarami. Magana Ahlul Baiti, magana Allah, magana ce babba har wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna faɗa muna ƙara faɗa, muna faɗa muna ƙara faɗa. Ɗauka da yadda ba namu ba ne. Mu ban faɗa don mu gamsar da wani ba, amma muna faɗa saboda gaskiya ce, kuma faɗa ta zama dole. Mu ko akan waye gaskiya ta zo za a faɗe ta. Mai saurare, ya rage naka da ka yadda da kar ka yadda. Ba abu ne na zaɓi ba, abu ne wanda yake cikin ginshiƙin addinin musulunci, abu ne wanda yake cikin yarda ta Ubangiji subhanahu wata'ala, abu ne wanda yake tafiya da bautar Allah subhanahu wata'ala, abu ne wanda yake tafiya da umarnin bin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine ake cewa in kunne ya ji to jiki ya tsira. Ba mu da ilimin da za mu fito mu bayyana su wane ne su, amma daga abin da Allah ya hore muna faɗa cewa su ne alƙiblar Allah, su ne sanadi na haɗuwarka da Allah subhanahu wa ta'ala lafiya. Wannan shine idan ka so su, ka bi su, ka riƙe su, ka bi tafarkin su. Idan kai saɓanin haka, to ka ɗauko kanka rigimar da ba za ka iya ba. Ba ruwan Allah da kai yadda kake ji, ba ruwanka da su, ba ruwan Allah da kai. Dan kartakarka da Allah da samun sarari da karɓuwarka a wajen Allah, billahi la'azin su ne wasuɗa. Wallahi billahi lazi la ilaha illa hu, su ne wasuɗa. Duk wanda ka gani ya yi shura, ya yi fanni, a kowane irin fanni ne, matuƙar ba dannewa yake ba, ya san su, ya bi su, to wallahi tallahi shine mai nasara ga wajen Allah subhanahu wataala a cikin duniyar nan da kuma lahira baki ɗaya. Wani dai na san duk burin ɗan adam idan ya gama wannan rayuwar zai je ya riski Allah, ya riski mayafi, to burinsa shine ya samu ingantacciyar rayuwa a gidan kuma da ba a dawowa, a gidan da idan an tafi an tafi kenan, gidan da an tafi duk wani ƙarya da duk wani al'amari na duniya ya ƙare, gidan gaskiya da gaskiya, gidan da daga kai sai wanda ya halicce ka, sai abin da ka aikata. Ahlul Bait, Ahlul Bait, Ahlul Bait, Allah ya ƙara musu yadda. Su ne tsatso na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muka dinga jin a karatuttukan baya yadda Ubangiji Allah yake faɗa su a Ƙur'ani. Wasu sun gane, amma saboda son zuciya da son duniya sai su kauce. Idan sun zo yin fassarar bayani sai su kauce, sai su kauce makusanta makusanta da Allah yake ta faɗa a cikin Alƙur'ani. Ayoyi da yawa, makaranta da yawa sun magabata da aka yi karatu, musamman a karatuttukan Dakta Abba Albashir ya faɗi wannan sau shiru masaki, ya karanto ayoyi na ba adadi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hadisai da yawa akan su, ya yi jan kunne akan su, ya faɗe su, ya faɗe su, ya faɗe su, wanda har yake cewa a bayana babu annabi, amma akwai limamai guda 12, su ne kalifofina. Ya faɗe su, wanda na ƙarshen su, na farkon su Imam Ali, na ƙarshen su Imam Mahdi, wanda duniya take jiran bayyanarsa, wanda kuma a kowane lokaci Allah zai iya ikon sa akan wannan bawan Allah dan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda shine raba gardama. To a cikin Ahlul Baiti Allah ya fitar da ahlul kisa'i. Ko ban faɗa ba jama'a, kun san su ahlul kisa'i, kuma kun san darajar su, kuma kun san me ya faru.
Duk malamin da ya ce bai san ahli kisa'i ba, sai dai in ba malami ba ne, ƙarya yake. Hadisi ne mutawattiri wanda kowa ya riga ya san shi kuma an yarda da shi. Sahihancinsa ya huce ma yadda ake tsammani. Kowane malami ya san shi, ya karanta shi. Wataƙila wasu ba a karanta musu, wataƙila kuma idan an zo karantawar. Jama'a, ba sai na yi ƙarin bayani idan na ci hadisi mutawattiri ba. Hadisi ne wanda sahabbai da yawa rututututututu sun rawaito shi, da waɗanda ake ganin kamar ana rigima da su, da ma waɗanda ba a rigima da su. Malamai sun ittifaƙin cewa to yawaitar rawaitar yawan sahabban da suka rawaito su faɗi hadisin, so automatically kawai ya riga ya zama ingantaccen hadisi ne sahih, ba sai an tsaya ana auna shi akan wani ma'auni ba. Saboda haka su wai ahli kisa'i su ne abota bargo. Amma mun fuskanta wasu malaman ba sa zuwa nan, suna tafiya inda can ba shi ne magana da ake so ku haɗa connection ɗin da ake so ku haɗa bayan Allah da Allah ba. Wasu malaman ta riga sun riga sun ajiye wannan aikin na Annabi sallallahu alaihi wasallama na connecting Allah da bayan Allah ta ingantacciyar hanya, ta hanyar da bayan Allah za su fuskanta. Saboda me? Saboda sun karɓi kwangila. Babu laifi in kun yi haka, za ku koma za ku tarar da shi yana nan a madakata. Yadda ya kawo ku haka za ku koma, haka zai karɓe ku. Yadda ya kawo ku haka zai ɗauke ku. Yadda ya lumfashin fashin haka zai ɗauki lumfashin. Yadda kuka zo kuma haka za ku koma. Daga gare shi aka to, kuma daga gare shi kuma wajen shi za a koma. Ya kawo ka dan kai wani aiki. Shi yasa yake wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To shikenan, kuma ka san kuma kowa an bashi aikinsa, kuma ka san aikin da aka baka. Idan ka yi abin da ya kai ka kai godiya, abin da ya saka ka kai godiya, falillahi hamdu. Idan kuma ka bijire kai kafirci, to wannan ya rage naka. Shi yasa ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Imma shakiran wa imma kafura. To saboda haka Ahlul Bait Allah ya ba mu su turba ce, kamar yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa. Yace imaman nan kalifofinsu a baya imamai ne guda 12, ko kuma kalifofi ne guda 12, dukkaninsu daga Banu Hashim suke, ma dukkaninsu Qurayshawa ne, kuma dukkaninsu daga Banu Hashim suke. Kuma jinin Annabi ne, in gidana ne, ku bi su. Kar ku ce za ku sha gaban su, akan daidai suke. Ku karɓa daga wajensu, ku yi irin yadda suka gaya muku. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe baki cewa an madinatu ilmu wa Aliyu babu ha, sannan har ka zo kana ja da wani abu na ilimi, wani ilimi daga Sayyidina Ali, ko wani karatu daga Imam Ali ko Sayyidina Ali, har zaka yi kokonto ko zaka yi tunani zaka bashi second thought akan ilimin da Imam Ali ya zo da shi ko ya faɗa ko karatun da ya. To makarantar Imam Ja'far fiqihunta ta ina ce? Shine imami na nawa? Yana da cikin jerin imaman nan fa.